Allah gatan bawa, babi na huɗu. Bismillahirrahmanirrahim. Tun daga wannan rana Anwar ya fita harkar kowa a gidan, kamar yadda kowa ya fita harkar shi. Ko Momi ta daina bi ta kan shi, sabida Dadi ya mata bayanin abin da yake aikatawa a Mexico, kuma Dadi ya shaida mata wallahi sai ya ɗauki mummunan mataki game da abin da ya aikata. Yau Lahadi, wanda ya yi daidai da sati ɗaya kenan da zuwan Ilham Abuja. Tun ƙarfe 10 Dadi ya shirya ya fice a gida tare da escort ɗin shi. Bai zame ko ina ba sai gidan da ya sa aka kai masa Ilham. Gidan akwai tsaro sosai. Kai tsaye ya shiga falon gidan tare da escort ɗin da ya ba alhakin kulawa da Ilham. Wata dattijuwa suka samu zaune a falo, wacce shekarunta ba su wuce 50 ba. Matar, kallon farko za ka yi mata ka gane tana da kirki. Matar mai suna Inna Ladi, jiki na ɓari ta sauka a kujera tana miƙa wa Dadi gaisuwa. Cikin mutunci ya amsa gaisuwarta, sannan ya samu guri ya zauna. Bayan ya zauna ne ya ba da umarnin a kawo mishi Ilham domin ya ganta. Inna Ladi ce ta shiga ɗaki ta fito riƙe da hannun Ilham, wacce ko da wasa aka ce maka ita ce, ba za ka yarda ba, sabida tun lokacin da aka ɗauko ta ake aikin gyara ta. A satin da ta yi a Abuja har wata ƙiba ta yi. Ga haskenta da ya fito, wanda a da datti ya ɓoye shi. Gashin kanta har kusa da ɗuwawunta ya sha gyara, ba kamar da da ya dunƙule ba. Sanye take da riga da siket na kanti, wanda suka ƙara bayyanar da kyanta. Sai dai har yanzu lokacin miyau na nan, kamar dai da sauran lalurorinta. Ko da aka fito da ita, Dadi ya yi matuƙar mamakin ganinta a haka, sabida bai taɓa kawo wa ransa akwai wani mahaluki a faɗin Najeriya da zai gwada wa Anwar kyau ba. Sai ga shi ya gani a tattare da Ilham, baiwar Allah. A zuciyarsa ya fara magana yana faɗin, in ban da iskanci irin na Anwar, wannan ai ba abin dariya ba ce ba. Sabida duk kyan da yake taƙama da shi, wannan ta fi shi. Matsala ɗaya ce kawai, lalurarta. Yana cikin wannan tunanin ne aka zaunar da Ilham a gaban shi. Ɗagowa ya yi ya kalle ta cike da tausayawa, ita ko sai dariya take mishi. Haɗi da gwarancinta, wanda ko ba a faɗa masa ba, gaishe shi take yi. Yayin da take magana. Shi kuma miyau ya shiga ambaliya. Ko a fuskar Dadi babu alamar ƙyamata a tare da shi. Tausaya mata yake yi. Juyawa ya yi ga mai kula da ita wato Inna Ladi, don ta yi mai ƙarin bayani. Ƙara risinawa ta yi sannan ta fara magana. Ranka ya daɗe, a iya zamana da yarinyar nan na fahimci ba mahaukaciya ba ce. Kawai dolanci ne da ita. Domin har biro da takarda take rubutu. Ban dai san me take. Duk ɗan makaranta ya ga rubutunta zai iya karantawa. Je ki kawo min rubutun, in ji Dadi. Miƙewa ta yi ta je ta ɗauko takardu wa'inda yawansu ya kai 10. Ɗaya bayan ɗaya Dadi ya shiga duba su. Abu ɗaya ne a rubuce duka a jikin takardun, wato Ilham Shatima Bukar. Dadi ya yi matuƙar mamaki. Ko ba a ce ba ya san sunanta kenan. Amma da ya gwada sai ya ce Ilham Bukar Shatima. Da sauri ta ɗaga hannu alamar ita ce. Kamar yadda take yi a makaranta, dariya duka suka yi. A nan suka gane sunanta. Amanarta ya ƙara danƙa wa Inna Ladi, sannan ya umarce ta da ta share wa Ilham miyan bakinta. Zai ɗauki hotonta. Haka kuwa aka yi. Inna Ladi har da sake shafa mata hoda, ta sa mata jan-baki. Wayyo Allah, na so a ce kuna gurin ku ga yadda Ilham ta haɗu. Ko kusa, ba mai ganinta ya yi zaton ba daga Indiya take ba. Da sauri Dadi ya yi mata hoto kala biyu. Ɗaya ta soma dariya, wacce ta bayyana wushiryarta mai matuƙar kyau, yayin da beauty point ɗinta shi ma ya fito. In taƙaice muku, Ilham ta yi kyau matuƙa. Bayan ya gama ɗaukar hotonta ne ya miƙe ya masa sallama ya wuce. Ko da isarsa gida hutawa ya yi, bayan ya yi sallah ya sa Momi ta kira mishi Anwar da Ihsan. Bayan sun zo, Dadi ne ya fara magana da cewa, abin da ya sa na tara ku ba komai ba ne illa akan Anwar. Gaban Anwar ne ya faɗi.
A zuciyarsa ya ce, shi kenan, ta faru ta ƙare. Muryar Daddy ce ta dawo da shi daga duniyar tunanin da ya faɗa. Inda Daddy ya ɗora da faɗin, Allah ya sani tun a shekarun baya nake umartar Anwar da ya kawo matar da yake so domin ya yi aure. Amma ya ƙi. To hakan ne ya sa ni da kaina na zaɓo masa wacce nake ganin ta dace da shi. Ba Anwar ba, hatta Momi sai da ta firgita da jin batun. Ita ko Ihsan faɗi take a ranta, Allah ya ƙara. Da sauri ya ɗago yana duban Daddy, amma ya kasa magana sabida zafin da zuciyarsa ke masa. Daddy ne ya ci gaba, na samo maka matar aure ɗiyar mutunci. Sai dai yarinya ce ƙarama, don shekarunta ba za su wuce 14 ba. What? In ji Momi. Ta katse Daddy ta hanyar cewa, haba Alhaji, me 'yar shekara 14 za ta yi a gidan aure? Don Allah ka bar wannan maganar. Shi dai Anwar nashi ido, don ya san Daddy baya magana biyu. Amma a zuciyarsa ji yake dama shi aljani ne kawai ya tashi ya ɓace. Daddy ya ci gaba, kuma nan da sati 2 za a ɗaura auren. Ba wani shagali za a yi ba, kawai ɗaurin aure za a yi. Shagalin za a ɗaga shi zuwa lokaci na musamman. Hawaye ne suka fara ambaliya a kan kyakkyawar fuskar Anwar. Dan baƙin ciki, ya za a yi yana mazaunin ɗan shugaban ƙasa, wanda a halin yanzu an kai sunan shi majalisar tarayya ta sanatoci da ta wakilai akan su tantance shi za a ba shi muƙamin ministan man fetur na ƙasa. Amma a ce bikin shi ba shagali sai ka ce wani marar gata? Kuka ya ci gaba da yi, Daddy ko kallon shi bai yi ba. Ita ko Momi tun daga kallon fuskar mai gidan ta san baya son wargi. Daddy ne ya ɗauko wayar shi ya nuno hoton Ilham ya miƙa wa Momi yana murmushi ya ce, ga hoton surukar taki. Da sauri Momi ta amshi wayar ta fara kallon hoton. Ai bata san sanda ta runguma Daddy ba, tana mishi godiya. Faɗi take, gaskiya ka iya zaɓe. Kar fa ka sa jama'ar ka su fara yi da kai ta hanyar cewa sai kyawawa kuke aure. Murmushi Daddy ya ƙara yi ya ce, wato na iya zaɓe ko? Ihsan ta amshi wayar a hannun Momi, wani ihu ta saki gami da runguma yayan nata, wanda ta manta faɗa suke yi. Faɗi take, bros, Daddy ya gama yi maka komai, tunda zai aura ma wannan hurul aini. Don Allah kalli hoton ka gani. Da kamar ba zai kalla ba, amma sai ya daure ya kalla, don ya ga wane kyau ne wannan da ya fi nashi da na momin shi. Kallon hoton ya yi da sauri ya miƙe yana faɗin, Subhanallah! Wani matsanancin farin ciki ne ya ziyarce shi. Da gudu ya ƙarasa jikin Daddy ya rungume shi yana masa godiya. In taƙaice muku, Anwar har da 'yar ƙwallarsa ta farin ciki. Godiya ko Daddy ya sha ta tafi kwando dubu. Anwar ne ya fara magana, Daddy, yarinyar waye? Ita kuma ya sunanta? Ilham Bukar Shatima sunanta. Wow! Gaba ɗaya suka haɗa baki har da Momi. Daddy ya ci gaba, sanin 'yar gidan waye kuma wannan bai taso ba. Domin mahaifinta aminina ne, don haka aure nan da sati 2, sai ka je ka fara shiri. Runguma Daddy ya ƙara yi sannan ya nemi Daddy da ya bashi contact ɗinta don su gaisa. Daddy ya bashi amsa da bata Najeriya, sai an yi auren za ta taho. Kuma ba waya a hannunta. Anwar bai so haka ba, amma ko ba komai ya samu hotonta. Don wayar Daddy ya ɗauka ya tura hotunan a tashi wayar, tun a gurin ya ɗora ɗaya a kan DP ɗin shi. Ya yi status da my wife to be. Shi dai Daddy kallon su kawai yake yi yana dariya a zuciyarsa. Daddy ne ya ce, kuma son ka saurare ni da kyau. Duk ranar da ka saki yarinyar nan, ko bayan raina ne, ban yafe maka ba. Da sauri suka kalle shi sannan Anwar ya ce, haba Daddy. Karen hauka ne ya cije ni da zan saki my princess? Ai Daddy mutu ka raba. Murmushi Daddy ya yi sannan ya ce, Allah ya sa. Amin, dukansu suka amsa. Daddy ya ci gaba, kuma in an ɗaura auren a nan za ku zauna zuwa wani lokaci. Kallon kallo suka fara. Eh, Momi ce ta ce, kamar ya Alhaji? Ban gane ba.
Hannu ya ɗaga mata sannan ya ce, za ki gane sai nan gaba. Miƙewa ya yi ya shige ɗakinsa, yayin da Momi ta bi shi jiki a sanyaye. Anwar ko a jikin shi, domin ji yake ko a titi aka ce ya zauna da princess ɗin shi, zama zai yi, matuƙar yana tare da ita. Da sauri ya yi wanka ya shirya ya fita tare da escort ɗin shi. Bai zame ko ina ba sai gidan su wani abokin shi, ɗa ne ga mai girma ministan yaɗa labarai, wato Bala Usman Kaita. Nasir Bala Usman Kaita shi ne babban abokin Anwar tun secondary school har zuwa jami'a suna tare. Tun a hanya ya mishi waya akan yana tafe, don haka ko da isar su, sun tarar yana jiran su a waje. Anwar na sauka a mota suka runguma juna. Jan hannun shi Nasir ya yi zuwa part ɗinsa. Ai ko ruwa bai sha ba ya fara ba Nasir labarin aurensa, sannan ya nuna masa hoton matar. Ba ƙaramin murna Nasir ya taya abokin nashi ba, har yana cewa, abokina, Allah ya baka duniya. Ka yi ƙoƙari ka samu ƙiyama. Daga nan suka shiga shirya yadda bikin zai kasance. Lokacin bikin Anwar sai ƙaratowa yake yi, yau saura kwana 3. Gaba ɗaya Anwar ya zama busy saboda zirga-zirga. Ya ƙosa a ɗaura auren ya yi tozali da kyakkyawar amaryarsa. Shi ma Daddy bai da lokaci, duba da yanayin aikin shi. Wani lokacin ma baya kwana a gida. Momsi ce ke ci gaba da hidimar komai, duk da ita ma akwai nata aikin. But ba kamar Daddy ba. Kayan lefe kuwa tuni an haɗo shi daga Dubai. Ba abin da babu, faɗin abin da ke cikin lefen zai cinye data ba a gama ba. Ɓangaren da za su zauna ma tuni komai an saka. In kuka ga daular da aka saka a ɓangaren da Ilham za ta zauna, za ku ɗauka ba za a mutu ba. Kayan na nuna wa Sa'a. Yayin da shi kuma mai gayya mai aiki wato ango tuni ya ba da hotunan Ilham aka yi masu enlargement ɗinsu. Manyan size ya saka a gidan. Wasu kuma aka yi editing da nashi aka haɗa. Ba mai cewa ba tare suka ɗauka ba. Abokan shi kuwa kowa ya ga hoton amaryar tasa murna suke taya shi. In suka buƙaci ya kai su su gaisa da ita sai dai ya ce ba ta gari. Wani lokacin har mamakin Anwar suke yi, sabida Anwar miskili ne na bugawa a jarida. Amma yanzu ya zama suda sabida auren Ilham da zai yi. Ko invitation card na bikin abin kallo ne sai wanda ya gani. A ɓangaren Ilham kuwa har yanzu ba wani sauyi dangane da lalurarta. Bata ma san wainar da ake toyawa a kanta ba. Inna Ladi tsohuwar arziki ita ce ta shiga gyara Ilham tunda ta ji labarin aure za a yi mata, duk da tana tausayinta a game da lalurarta. Haka ta ci gaba da ɗura wa Ilham magani na gyaran mace, don ita gani take wataƙila wani ya kusanci Ilham kafin zuwan ta Abuja. Ilham ko ta ƙara wani fresh ta yi ƙiba, yayin da hips ɗinta suka fito masu kyan tsari. Cikinta a shafe yake, ma'ana ba ta da tumbi. Ilham mace ce har mace, sai dai lalurarta ita za ta hana ganin haka. Momi ce zaune ita da Daddy suna tattaunawa game da bikin. Ta ce, Alhaji, har yanzu baka faɗa mana ranar kai lefen nan ba. Gashi yau saura kwana 3 biki. Ni fa ban gane wa wannan abu. Ka ƙi ka buɗe min komai in san shi, me ke faruwa ne? Murmushi Daddy ya yi sannan ya ce, sweetheart, matuƙar ba a ɗaura auren nan ba an kawo amarya ba, ba za ki gane komai ba. Don haka ki sa ranki a inuwa. Lefe shi kuma a ɓangaren ta za ku ijiye. In ta zo ta yi amfani da shi. Kallon mamaki Momi take bin shi da shi. Za ta yi magana ya dakatar da ita ta hanyar faɗin, Enough Hajiya. Rai a ɓace ya tashi ya bata guri baki a sake. Anwar ya ƙosa ya ga princess ɗin shi, don yanzu har mafarkinta yake yi. Alhalin yanzu, tunda ya Daddy ya sa ranar auren shi ya daina sha'awar kowacce mace. Bayan princess, ita ce burin ran shi. Yanzu duk da haka, amma yana ganin yanzu ta yi ƙanƙanta da ɗaukar lalurarsa. Duk da ya lura tana da girman jiki, but zai bi komai a hankali. Shi ko romance da ita yake yi ya wadatar ma. Shi ya sa gaba ɗaya ya gaza sukuni, ya ƙosa a shafa. Gidansu ya fara cika da danginsu, kama daga na uwa har na uba, sabida bikin Anwar. Duk inda ya bi, an dinga ango ango. Ka ga na Ilham.
Ai ina, ana masa wannan kirarin har kyautar kuɗi yake yi, wanda shi kanshi bai san yawansu ba. Har security na gidan yi masa suke yi, don su samu nasu rabon. Midiya kuwa, ba inda labarin auren Anwar bai kai ba. In TV ka kunna, labarin ake. In rediyo ne, nan ma haka. Social media kuwa ba a magana. Don hotunan su ne da aka haɗa ake ta yaɗawa. Ko ina kowa ya gansu ya san sun dace da juna. 'Yan mata masu son Anwar kamar za su yi hauka don baƙin ciki. Don sun yi imani mai mace kamar Ilham ba zai ƙara kallon wata 'ya mace ba da sunan soyayya. Ita ko Nafisat 'yar gidan gwamnan Kano, ganin hoton sai da ta yanke jiki ta faɗi. A gigice aka yi asibiti. Da ƙyar aka samu ta farfaɗo. Ku ji wahala. Shi dai bai san tana yi ba, amma shi ne har da suma? Ranar Asabar. A yau ne dubban jama'a suka shaida ɗaurin auren Anwar tare da amaryarsa Ilham Shatima. Ɗaurin auren da ya samu halartar shugabanni na wasu ƙasashen da gwamnoni, sanatoci, 'yan majalisu, 'yan kasuwa da manya-manyan attajirai da sauran talakawa. Masoya mulkin Dadi a matsayin shugabansu. An ɗaura aure a bisa sadaki ₦500,000, inda aka ba da dukiyar aure 50 millions a babban masallaci na ƙasa wato Central Mosque da ke Abuja. Taro ya yi taro, ko ta ina security ne don tabbatar da tsaro. Ango baki ya ƙi ruhuwa sai gaisawa yake da jama'a, ana mishi fatan alkhairi. Daga gurin ɗaurin aure walima suka wuce, wacce mai girma shugaban ƙasa ya haɗa. An ci an sha an yi hani'an. Maroƙa ranar kakarsu ta yanke saƙa. A ɓangaren mata ma Momi kanta har zafi ya ɗauka. To masu sauraro.